Yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, nabin tsira, nabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu zamu tattauna game da halin da ake ciki game da yaƙin Rasha da Ukraine. A shirin da ya gabata game da yaƙin Rasha da Ukraine, mun bayyana muku cewa ƙasar Rasha ta kokanta game da wasu rahotanni da ta samu cewa Pentagon tana barazanar cewa za ta kashe shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ta hanyar fille masa kai tare da, wato ta hanyar kashe shi tare da fille masa kai. Inda muka kawo martanin da Sergei Lavrov, wanda shine ministan harkokin wajen ƙasar Rasha, ya yi wa ƙasashen Turai, inda ya ja musu kunne yana mai gargaɗin su game da wannan yunkuri. A cikin shirin mun bayyana muku yunkuri da aka kusan guda huɗu na halaka shugaba Putin, wanda a cikin wancan shiri mun bayyana cewa Pentagon tana da tsare-tsarenta wajen kawo ƙarshen shugabannin wasu ƙasashe, inda muka ba da misali da shugaban ƙasar Iraki da na Libya, muka ce wataƙila ana so a yi wa wato Putin ne irin wannan kisa ɗin. Suna da tsarin tsokalo rigima da wani a tashi fitina ta yadda za su ruɗi duniya da cewa wannan ɗin ɗan ta'adda ne ko yana da laifi, dan suka so hukunta shi, duniya ba za ta iya kame hannayensu da hukunta shi ba, saboda za a kalli wannan ɗin a matsayin ɗan ta'adda. Sai dai mun bayyana cewa yiwuwar haka akan shugaban ƙasar Rasha abu ne mai matuƙar wahala, wanda ma wasu cikin masu nazari ke cewa shi kansa furucin cewa idan Putin ya sake ya amfani da makaman nukiliya ko kuma za a kashe shi a fille masa kai, duka bayan ihu ne bayan hari, kamar wani abu ne irin na wato ko tsoro yasa ake wannan magana, kamar barazana ce ake yi don jin tsoron kada ya aikata abin da ake gudun ya aikata. To a yau kuma muna tafa da wani sabon shirin inda zamu ji cewa an samu cin karo tsakanin Rasha da Ukraine. Ba cin karo na bindiga da bindiga ba, ba cin karo na makami da makami ba, cin karo na sharuɗa da ra'ayoyi. A daidai lokacin da ƙasar Rasha ta gindaya sharuɗanta na cewa ainihin wato ko a yi sulhu tsakaninsu da Ukraine, kuma ta nuna lalle tana so a yi sulhun, tana so a kawo ƙarshen zub da jinin da ake yi a cikin wannan yaƙi. Sharaɗin bai zama karɓaɓɓe a wajen Ukraine ba, kasancewar sharaɗi ne na a bar mata yankuna wanda ta mamaye na ƙasar Ukraine, musamman birnin Crimea da sauran birane wanda ta yi mamaya kamar gabashin Ukraine ɗin. Daga gefen Ukraine ita ma ta zuba nata sharuɗan, inda ta bayyana cewa tana so a tattauna cikin risinawa, cikin lumana. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya nemi ƙasar Rasha ta janye daga cikin gabashin Ukraine, daga birnin wato Donbass, Kharkiv da kuma ainihin wato ko yankin Crimea, inda Rasha ɗin ta mamaya a cikin waɗannan yankuna. A cewar Zelensky, matuƙar Rasha ta janye daga waɗannan yankuna, ta bar su a matsayin yankuna na Ukraine, a shirye take da a dakatar da wannan yaƙi, a tattauna domin jinanan al'umma su kuɓuta. Sai dai ministan harkokin wajen ƙasar Rasha ya fito cikin fushi ya yi martani ga kalaman Zelensky, inda ya bayyana cewa sam ƙasar Ukraine bata shirya kawo ƙarshen wannan yaƙi ba. A cewarsa, abin da Ukraine take ruɗuwa da shi na zigar ƙasashen Turai da mafarkin da Ukraine take ita da ƙawayenta na Rasha za ta janye daga Crimea, ta janye daga Donbass da sauran garuruwa da ta mamaye na ƙasar Ukraine, abu ne wanda yake na wahami, abu ne wanda yake ba tabbatacce ba. A taƙaice dai, ƙasar Rasha ba ta yi niyyar janyewa daga waɗannan yankuna ba. A cewarta, za a yi ta fafatawa har sai sun sallama. Bayan wannan martani na Sergei Lavrov ne, kwatsam a yau Alhamis aka tashi da wasu munanan hare-hare masu zafi a cikin birnin Ukraine, wanda hakan ya kai Ukraine da kanta ta yi ikirari da cewa wannan shine hari mafi muni. Duk hare-haren da aka yi mata a baya, ba a taɓa kai mata hari mafi muni ba irin wannan, domin hari ne da ya kai ga wato kusan kaso 40 cikin 100 na mutanen ƙasar yanzu sun rasa wutar lantarki, sannan ya janyo asarar rayuka tare da jikkatar wasu, saboda Rasha ta kai farmaki ne ta kan jirage tare da kai harin wato ko makamai masu linzami. Bari mu karanta wani ɓangare na rahoton daga jaridar CNN. CNN ta bayyana cewa an samu fashe-fashen wasu abubuwa da suka haifar da lalata birnin Ukraine a ranar Alhamis a cikin birnin Kyiv, sakamakon makamai masu linzami mafi girma da Moscow ta harba akan Ukraine, kamar yadda Ukraine ɗin ta ikirari da cewa wannan shine hari mafi girma na makamai masu linzami wanda Rasha ta aika wa ƙasar Ukraine tun bayan fara wannan yaƙin. A cewar su, an lalata dukkan kayayyakin wutar lantarki, yanzu haka babu wuta, domin Kyiv da Odessa a halin da ake cikin suna cikin duhu, suna cikin matsalar rashin wutar lantarki. A cewar su, an samu aƙalla kimanin mutum uku waɗanda harin da aka kai Tare da jikkatar kimanin mutum 14. Duka waɗannan har-haren sun biyo bayan kalaman ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov, inda ya bayyana cewa ƙasar Rasha ba za ta wani tattauna da birnin Kyiv ba, saboda Kyiv ɗin bata shirya wato kawo ƙarshen wannan yaƙi ba, ta shirya zaman lumana domin a ainihin wato ko sulhunta ba. Wannan shine halin da ake ciki game da wannan yaƙi. Kuma a jiya Laraba, shugaban ƙasar Ukraine ya fito ya yi wata magana wacce ta ji hankali ita ma saboda hare-hare, domin duk tattaunawar da ake tsakanin wato ko ƙasashen guda biyu, tsakanin Ukraine da Rasha, a ce za a yi sulhu, kowa na kira da cewa a shirye yake da a yi sulhu, kowa cewa yake yana so a yi sulhu, sai dai suna kawo sharuɗa masu cin karo da juna. Ita Rasha ta ce sharaɗinta shine wato Ukraine ta bar waɗannan yankuna da ta mamaye a matsayin yankunanta, ta sallama na Rasha ne. Ita kuma Ukraine ta ce sharaɗin a tattauna, Rasha ta janye daga cikin waɗannan yankuna. Kaga sharuɗa ne masu cin karo da juna waɗanda dole sai wani ya sallama sannan yaƙin zai tsaya. To hakan ta sa ana cikin wannan tattauna kuma hare-hare na ci gaba da gudana tsakanin ƙasashen guda biyu, tare da cewa ɓannar da Rasha take wa Ukraine kullum ƙaruwa take. A jiya, bayan wasu miyagun hare-hare da Rasha ta kai, shugaban ƙasar wato ko Ukraine ya fito a cikin gidan talabijin yana magana, inda ya ce an shiga wani hali mai matuƙar tsanani wanda yake mai matuƙar ciwon gaske. Babu laifi in sanya mana wani ɓangare na maganarsa domin mu ji daga bakinsa.
Бахмут, Кремінна та інші напрямки.
Bakhmut, Kreminna, and other areas in Donbass require maximum strength and concentration now, Ukraine's president said. The situation there is difficult and painful.
To fa wannan shine karo na farko da aka ji kalamai na karaya da faɗuwa ƙasar wanwar daga bakin shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky, cewa an shiga wani yanayi wanda yake difficult and painful yanayi, situation wanda ƙasar wato Ukraine ta tsinci kanta sakamakon wannan hare-hare da ƙasar Rasha take kaiwa a cikin birnin Ukraine. Ƙasar Amurka ba za ta sa ido ta ga irin wannan miyagun hare-haren da Rasha take kaiwa ba tare da ta kare Ukraine daga wannan barazana ta Rasha ba. A yunkurin ƙasar Amurka na baiwa Ukraine gudunmawa tare da gurgunta manufofin Putin a cikin Ukraine, jaridar The New York Times ta wallafa cewa gwamnatin Biden tana iya bakin ƙoƙarinta a halin da ake ciki yanzu domin ganin ta hana Iran kera makamai, wato jirage marasa matuƙa, tare da sayar da su ga ƙasar Rasha. Jami'an leƙen asiri na ƙasar Amurka sun bayyana wani gagarumin shiri na ƙasar Amurka na nufin wato daƙile ƙarfin Iran na ƙera jirage marasa matuƙa, wanda hakan zai taimaka wajen karya wuyan Rasha ta yadda Rasha ba za ta ci nasara ba wajen ci gaba da kai hare-hare akan jirage da jirage marasa matuƙa akan birnin Ukraine. Duk da kasancewar sojojin Amurka na taimakawa wato sojojin Ukraine wajen daƙile hare-haren jirage marasa matuƙa wanda Rasha take kawowa, to amma kuma abin fargaba shine a kullum Rasha tana ƙara sabunta salanta, tana zuwa da wasu dabaru, kuma suna ƙara sabunta su kansu jirage marasa matuƙa ɗin ta yadda suke gagarar sojojin Amurka tare wasu daga cikin hare-haren da Rasha take kaiwa akan birnin Ukraine, kamar inda ma'anar abin da wannan jarida ta wallafa ya bayyana. Wannan shine mataki na farko da ƙasar Amurka ke shirin ɗauka a halin yanzu, kuma tuntuni dama tana da wannan ƙudurin na hana wato ko ƙasar Iran ƙera jirage marasa matuƙa. Idan mun fahimci bayanan, zamu gane cewa ƙasar Amurka tana ganin cewa hare-haren jirage marasa matuƙa shine mafi sharrin hari da Rasha ke iya kaiwa yanzu akan birnin Ukraine. Shi yasa duk tallafin da suke ba su galibi za ga tallafi ne da na kuɗaɗe masu ƙarfi a wani lokacin, ko makaman da ƙasar Amurka ta yi mata kyautai alƙawarin za ta ba Ukraine kyauta a baya, har da wanda Birtaniya ta yi, duka makamai ne da suke wato ko iya kakkaɓo jirage marasa matuƙa. To daga nan za mu gane cewa jirage marasa matuƙa su ne mafi hatsarin makami a yanzu a cikin wannan yaƙi da ake tsakanin Rasha da Ukraine. Sai dai kuma wato abin da ya fi haka muni shine amfani da makaman nukiliya. Shin ci gaba da wannan yaƙin ba zai kai Rasha ba ga yin amfani da makaman nukiliya, ko kuwa ƙarshe za ta janye ba tare ta yi amfani da waɗannan makamai ba? Duka yaya kuke kallon wannan batu game da tsanantar hararen ƙasar Rasha akan Ukraine daga bisani, musamman bayan sharaɗin da wato ko su Rasha ɗin suka sanya, shi ma Zelensky ya sanya, Rasha bata amince da nasu ba, ita ma Ukraine bata amince da nasu ba? Idan muka duba abin da kyau, za mu gane cewa ƙasashen Turai gaba ɗaya da ita kanta Rasha, kowanne yana so a kawo ƙarshen wannan yaƙin kafin sabuwar shekara. Domin akwai taro da za a yi a cikin sabuwar shekara, ina ji watan tsakanin February da March za a yi taro a wannan shekarar ta 2023. Taro ne gagarumin taro da ake duk shekara domin kawo zaman lafiya a duniya. Duk ƙasashen biyu kowanne yana ikirari, yana ya yawaita magana akan sulhu sulhu, kawo ƙarshen wannan yaƙi, kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kamar ka ce dukansu da Ukraine ɗin da Rasha ɗin, duka kowa yana so a ce wannan yaƙi ya zo ƙarshe gabanin zuwan wancan lokaci. Sai dai kuma wasu daga cikin masu nazari na cewa Yaƙin Rasha da Ukraine yana fuskantar wani matsanancin yanayi a cikin sabuwar shekara. Domin Rasha tana ƙara tanadi kuma tana ƙara bayyana ƙarfinta a fili da cijiyarta akan yaƙinta. Kamar yadda su ma ƙasashen Turai a gefe ɗaya suke ƙara nuna turjiyarsu da ainihin ƙarfin gwiwarsu ga Ukraine game da wannan yaƙi. Da wannan ne wasu suke ganin shigar yaƙin cikin sabuwar shekara, wanda hakan zai baya ga cikar yaƙin shekara ɗaya cir bayan shigowar watan Fabrairu da farawa, wani mataki ne da yaƙin zai iya kaurewa ya zo da abubuwan ban mamaki sama da na baya. To mu daga ɓangaren mu muna ta fatan Allah ya kawo zaman lafiya. Babu mai son fitina sai fitinanne. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu zaman lafiya, ya kare mu daga fitintunin zamani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.